Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da kifar da gwamnatin Nepal, inda 'yan zanga-zanga matasa ɗaliban jami'a waɗanda suka yi wa kansu take da Gen Z, wato Generation Z, suka kifar da gwamnatin ƙasar, suka sa Firaminista na ƙasar ya yi murabus, ya ajiye kujerar mulki. Menene ya zafi haka, mai haifar da zanga-zangar? Menene ya sa shi wato Firaminista har ta kai ga ya ajiye wannan zanga-zanga? Wannan shine muhimmin abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ƙasar Nepal ta ɗaya daga cikin ƙasashen Asia, wato tana Asia ta kudu, an ce tana tsakanin India da kudanci na China, wato India da ƙasar China su ne suka yi sata ita ƙasar Nepal a tsakiya. Shi yasa yarensu yana kama da yaren Indiyanci, sukan yi amfani da kalmomin Indiyanci sosai da sosai. Ƙasar Nepal ƙasa ce ƙarama, ba wata babbar ƙasa ba ce, tana daga cikin ƙasashen da ba su da ƙarfin tattalin arziki, kuma sun fi dogara ne akan abin da ya shafi noma da wasu abubuwa waɗanda suke ba su shahara ba a duniya. To wannan ƙasa ƙasa ce wadda wato aka jima ana zaluntar talakawa a cikinta. Talakawa sun sha yin zanga-zanga game da tsadar rayuwa, sun sha yin zanga-zanga akan zafafan haraje-haraje da gwamnati take lafta musu da zai sauran abubuwa waɗanda talakawa suka saba yin zanga-zanga akai a koda yaushe, a kowane zamani, a ko'ina a duniya. To a wannan karan wani abu ya faru wanda bai wa talakan ƙasar daɗi ba. Wataƙila abin da ke ya shafi ƙasashen Turai suka sami ɗaurin gindi daga waje suka ci nasarar kifar da gwamnatin. Gwamnatin Nepal ta haramta yin amfani da kafafen sadarwa shahararru Facebook, X, Twitter da kuma YouTube. Daidai da abin da ministan sadarwa na ƙasar ya faɗi, ƙasar ta ɗauki matakin haramta amfani da Facebook da YouTube ta yadda ta yi banning ɗinsu, ta toshe su ta da ba za su yi existing ba a cikin ƙasar, saboda kamfanonin sun ƙi yadda su cika sharɗan yin rajista. Ƙasa ta gindawa ƙasa wato kamfanonin na sadarwa sharɗan su zo su yi rijista, su kafa ofishi domin yin haɗin gwiwa tsakanin ƙasar da su. Sai dai kamfanonin sun yi biris, sun ƙi yin wannan rajista, musamman bayan da suka ta yawa game da su waɗannan sharuɗa. 'Yan ƙasa suka fito suka nuna ba sa goyon bayan ma a yi haka, saboda 'yan ƙasa suna kallon gwamnatin tana so ta yi amfani da wannan dama ne wajen wato danne 'yan adawa, kama waɗanda suka saba musu tare da cin zarafinsu, tare da hana talaka faɗin albarkacin bakinsu. To sai da ƙasar ta zafafa, inda ta ba su lokaci cewa idan ba su zo sun yi rajista ba za a toshe su. Su waɗannan kamfanoni suka yi biris da wannan kurari da wannan barazana ta gwamnatin Nepal, suka ci gaba da harkokinsu abinsu. Ga dukkan alamu sun haɗe kai ne, sai dai ƙasar ta aiwatar da abin da ta ƙudiri aniya na toshe waɗannan kamfanoni tare da barin manhajar TikTok da Viva, saboda su sun yi rajista sun cika sharuɗa. Tafa yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan mataki bai wa matasa daɗi ba. Wala Allah sun fasata a wannan karan saboda dalilai ƙwarara guda biyu zuwa uku. Dalili na farko shine gajiya. An daɗe ana maka zalunci, ran da ka fusata to fa in ka tashi ɗaukar mataki ba za ka ɗauki mai sauƙi ba. Dalili na biyu, wala Allah duba da yanayin ƙasa, tana cikin ƙasashe matalauta, suna da ƙaramin tattalin arziki, suna da yawan talakawa. Kasancewar social media yanzu wata hanya ce da ake samun kuɗi, sannan kuma wata hanya ce da ake sadarwa tsakanin al'umma. A yau ɗin nan a ce an haramta Facebook, mutane da yawa za su shiga damuwa. Ba zan manta lokacin da Facebook ya samu matsala ba a Najeriya. Wannan ya janyo damuwa mai yawan gaske, mutane da yawa suna ta hasashen ya rayuwa za ta yi babu Facebook, ya rayuwa za ta yi babu wasu hanyoyi na communication tsakanin al'umma, kasancewar an riga an saba da rayuwa a ƙarƙashin inuwar social media. To biyu ta haɗu, wasu suna wato hanyar social media hanyoyin da suke kasuwanci ne, hanyoyi ne da suke samun kuɗaɗe da suke gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Yayin da wasu kuma ta hanyar Facebook suke ɗiba kansu kewa, YouTube, Twitter wajen duba shirye-shirye da ake ƙirƙira ake ɗora. Haka zalika kallon wa'azuzzuka da abin da ya shafi wato addini na waɗanda musulmansu da waɗanda suke kiristocinsu, da abubuwan da suka shafi nishaɗantarwa da sauransu, su fina-finai da sauransu. Haka zalika chatting da sauran abubuwa waɗanda mutane suke raja'a a kai wajen ɗebewa kansu kewa da damuwa ko ilmantar da kansu a kafafen sadarwa na zamani. To kwazama irin wannan yanayin sai aka ce an toshe, ba shakka wannan ya taimaka wajen matasa su sami ƙarfin gwiwa wajen yin zanga-zanga da ta haifar da kifar da gwamnatin.
Haka zalika, abu na uku wanda ya taimaka, ina ganin ina hasashen zigar ƙasashen Turai tare da zagon ƙasa su da ƙarshen al'amari shine ko dai ya sauka ko kuma a hukunta shi. Tuni za a iya sa kotun hukunta miyagun laifuka ta kama shi, duk irin matakin da aka so a ɗauka kansa za a iya ɗauka. Abin tambaya nan shine, me yasa muka alakanta abin da zigar ƙasashen yamma? Idan muka duba za mu ga waɗannan kamfanoni gaba ɗaya na Amurka ne. Amurka, Birtaniya su ke da wato iko da waɗannan kamfanoni da na ambata maka. Kuma suna karɓar haraji mai tsoka daga su waɗannan kafafen sadarwa. Suna karɓar haraji, suna tutiya da tattalin arzikin da suke samu ta hanyar social media. Yaƙi da waɗannan kamfanonin sadarwa ka nuna ba za ka sai ka tartasa sun yi abin da ba sa so, kamar kana nufin za ka yaƙi da Amurka ne da Birtaniya. Kamar haka ne, haka zalika Isra'ila. To saboda haka wannan kamar tsokano sama da kara ne gwamnatin ƙasar ta yi, ta tsokano rigima da tafi ƙarfinta. Musamman sharuɗan da suka saka, za mu ga cewa a wasu ƙasashen an yi haka, misali Najeriya sun yi ofishin haɗin gwiwa wanda irin wanda aka nema ita ƙasar Nepal ta yi wajen wato a riƙa a samar da hanyar da gwamnati za ta tattauna da su ko kuma neman wasu buƙatu daga ɓangaren su. Sai dai ku sani cewa kamfanonin ba a musu tilas. Kamfanonin suna iya ja da shugabanci na ƙasa kamar Amurka, su yi abin da Amurka, shugabancin ƙasar Amurka ya riƙa ƙorafi ba su yi masa daidai ba ko sun shafe rubutunsa ko wani abu makamancin haka. Ina ji sun taɓa ce wani rubutu na Biden ne bayan ya an kifar da shi, ko Trump ɗayan su da akwai wanda ya taɓa yin wani rubutu suka goge. Haka zalika a Najeriya sun taɓa sharewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, har hakan ya haifar da saɓani. A taƙaice suna da ƙarfin da a duniya wani ba zai so ba za su iya ba za su yadda wani ya tankwasa su ya sa musu dokokin da dole zai lazamta su ba matuƙar sun ci karo da nasu dokokin. To abin da na fahimta, dokokin da aka sa musu dokoki ne da suka yi tsauri ga wato masu amfani, kuma wala Allah dokoki ne za su sa gwamnatin ƙasar ta riƙa karɓar kuɗaɗe masu tsoka waɗanda suka wuce hankali daga wajensu. To gwamnatin ta shahara wajen zaluntar talakawa, ta shahara wajen ƙirƙiro dabarun samun kuɗi. To garin neman gira aka rasa ido. A irin wannan yanayin ne suka taɓo abin da ya fi ƙarfinsu. Dole ne nake cewa akwai zargi mai ƙarfin cewa waɗannan 'yan zanga-zanga sun samu ɗauri gindi da ƙasashen Turai. Manyan ƙasashen Turai yamma in ka ce za ka faɗa da waɗannan kafafen sadarwar, to kamar da su kake. Shi yasa za ga duk jarabar son kuɗin wasu ƙasashe, ba sai na ambaci sunan irin ƙasashen ba a nan Afirka, za ka ga suna takatsantsan a wannan babin saboda abin da suke jin tsoro na tsokalo rigimar da ta fi ƙarfinsu. To wannan zanga-zanga fa ta yi ƙarfi. Zanga-zanga ta yi muni sosai da sosai. Ta bai ga wato ƙone-ƙone, kashe-kashe. 'Yan sanda sun buɗe wuta akan masu zanga-zanga bayan harba tear gas wanda ya bai ga kashe adadi mai ɗan yawa na matasa. Sai dai a ranar Talata wani abu ya faru, shine gwamnatin ta yi yunƙurin dawo da waɗancan kamfanoni su ci gaba da aiki, amma 'yan zanga-zanga suka ce Allah ba su yadda ba. Suka ci gaba da zanga-zanga sai da ta kai ga sun kai ga gidansa. Sun kai ga gidansa sun ƙona gidan. Sun ƙona gidan, bayan ƙona gidan sun lalata kowane irin kaya a gidan. Kai matarsa ma da take cikin gidan, abin takaici, an ce sun raunata ta wanda hakan ya bayi ga mutuwarta, ma'ana dai sun kashe matar prime minister. To fa duka wannan abu da suka ci gaba da yi an ce ya biyo bayan matakin da ya ɗauka, domin bayan ƙin amincewarsu da daina zanga-zanga ɗin, bayan ya yarda zai dawo da aikin waɗancan kamfanonin sadarwa, to fa sun nuna damuwarsu, dagewarsu a kai, hakan ta sa ƙarshe mutumin ya rubuta takarda aka fitar da sanarwar cewa ya yi murabus, ya yi abdicating, ya sauka da kujerarsa ta shugabanci na ainihin ƙasar Nepal. Sai dai 'yan zanga-zanga suka ce su ba wannan ba ne kaɗai buƙatar su, suna buƙatar kansa. So suke sai sun kashe shi. Haka ne fa yasa suka kutsa har gidansa, suka ƙone gidan bayan lalata kayayyakin gidan, wanda hakan ya bai ga mutuwar matarsa. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru, kuma wannan shine tashin hankali mafi girma da aka taɓa gani a cikin ƙasa.
Abin da yake faruwa a ƙasar Nepal na hatsaniya, zanga-zanga wanda har ta kai ga an kashe matar shugaban ƙasa kamar yadda suke faɗa. Manyan jami'an gwamnati an kashe da dama, wasu kuma an yi amfani da helicopter an ɗauke su an tsiratar da rayuwarsu da ƙyar. Idan ka ga mai mulki an hau saman gini an zuro mai igiya ya makale an gudu da shi, kai ka san ta gama ɓaci. To wannan abin da babu so ya ɓaci yasa za mu gaya muku wannan magana. Mu sani cewa abin da ya faru a ƙasar Nepal na harzukan matasa ya faru ne sakamakon zaluncin shugabanni. ‘Ya'yansu kaɗai ke iya zuwa makaranta, 'Ya'yansu kaɗai ke iya zuwa jami'a, 'ya'yansu kaɗai ke iya zuwa ƙasar waje asibiti, 'ya'yansu kaɗai ke iya tafiye-tafiye, daga su sai iyalinsu. Wannan zaluncin ne yake tafiya yau da gobe, yau da gobe, yana wa al'umma ciwo, har aka kai tura ta kai me ta kai bango, aka samu wannan matsala. Sakamako ne na mummunan zaluncinku, zalunci na shugabanni, sakamako ne na rashin kishin ƙasa. A ce maka wai layin wutar lantarki a cikin shekara ɗaya a Najeriya ya faɗi sama sau 200, sama da sau 200. Wannan ƙasa akwai wasa a cikinta. Ita dai Najeriya ba ma ka tsayawa lissafin zaluncin da ake cikinta, saboda kana ba kanka wahala ne. Kowane ɓangare ka kalla, zaluncin ne a kwance kawai. Zaluncin da ake a Najeriya fa bai kai zaluncin da ake a Nepal ba, don sun ma fi mu ci gaba nesa ba kusa ba. Amma saboda abin zalunci sunansa zalunci, mun ga inda aka kai. Da wannan muke kira ga shugabanni a Najeriya, ku riƙa sauraron social media ɗin nan, ku mai da hankalinku akan social media ɗin nan. Abin da ka ji matasa suna faɗa wa juna cewa a yi kaza ko a zo a yi kaza, wannan abin kada ku yi wasa da shi, kafin a ankara ya riga ya fashe. Kuma abin da ake yi ɗin ba ku daina ba, an yi maku wa'azi, mun faɗa muku a sirri, wallahi Allah ya sani shugabanni mun faɗa muku gaskiya a sirri, kuma ku shaida ne, Allah shaida ne. Mun faɗa muku akan mimbari cewa yara a ƙasar nan matasa ba aikin yi, ba makaranta, babu abinci, babu tsaro, babu komi. Mun faɗa muku cewa abin da ake yi fa, komi ka gani ya yi sama, wata ran zai dawo ina? Zai dawo ƙasa. Da wannan muke kira ga gwamnati da hukumomi, tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa sanatoci zuwa reps reps da duk wanda ke da madafun iko, wallahi ku sani abin da ya faru a ƙasar Nepal yana fa iya faruwa a ƙasar ku, don magana ɗaya ce, yanzu duniya a tafin hannu take. Abin da ake yi a nan gidan, nan gidan suna kallo. Abin da ake a can ƙasar, nan ƙasar suna kallo. Mu dai namu bai wuce jan kunne ba da gaya muku gaskiya. Ba za mu fasa gaya muku ba. In kun ga dama ku ɗauka, in ba ku ga dama ba, yadda ake ɗaukan waɗancan a helicopter ana guduwa da su, kuma haka za a ɗauke ku ana guduwa ku. A lokacin ba abin da za mu iya muku idan ba a haɗa da mu ba kenan. Don mutane da dama suna kira cewa a haɗa da malamai duk a kashe, a haɗa da masu wa'azi duk a kashe. Ai ina jin mutane na faɗin wannan. Allah ya sauwaƙe. Don haka ku gyara. Abu na biyu, kira ne ɓangaren matasa. Matasa, ku saurare mu da kunnen basira, ku kalle mu da idon basira. Bari in gyara ku ganni da kyau. Matasa, wanda yake ziga ku cewa ku yi zanga-zanga yana muku shigo-shigo ne ba zurfi. A addinin Musulunci, in dai kai mabiyan Annabi Muhammad ne, in dai kana son Annabi, to ba za ka fito zanga-zanga ba, domin Annabi ya hana, Manzon Allah ya hana yin fito na fito da shugabanni. Inda ya halatta, wallahi mu ne a gaba, ba wanda muke jin tsoronsa. Me zai mana? Mutuwa ɗaya ce, kuma mun rayu bima fihil kifaya, rayuwar da muka yi alhamdulillah. Amma me idan Annabi ya hana mun hannu, kamar yadda za mu ji a cikin huɗu ba, waɗanda suke kira ƙasar mu ta faɗa cikin abin da waccan ƙasa ta faɗa ba sa hangen sharrin roman, kawai suke kallo. Yanzu a ƙasar Nepal an ƙona gidan shugaban ƙasa, wannan alheri ne? Allah kaɗai san dukiyar da aka ɓata. An ƙona gidajen ministoci, an ƙona majalisa, an ƙona asibitoci, an ƙona wurare. Ka yau da safe ma an wayi gari ne da ƙone-ƙonen motoci da gidajen mutane. Akwai alkhairi a ciki? Wani Allah ya hore masa gidan mai, ka zo ka cinna mai wuta. Wani Allah ya hore mai tanka, ka cinna mata wuta. Wani Allah ya bashi shago, ka cinna mai wuta. Abin yana kama da hassada da ƙin Allah. Da wannan muke kira ga matasa da aji tsoron Allah. Wallahi zanga-zanga bata taɓa zama mafita ga wata al'umma ba. Yanzu ƙasar kafin a dawo da gininta sai an wahala. Ka je ka karanta littafin da aka ce Jewish Conspiracy, ka karanta shi, Jewish Conspiracy.
Abinda suke cewa, duk ƙasar da muka cinna mata rigima, ƙasar ta watse, aka yi zanga-zanga, aka yi ƙone-ƙone, aka lalata dukiya, aka ci mutuncin juna, aka yi wa mata fyaɗe, al'amura suka lalace. Suka ce sai ya muddu ila daulati iwadan la mafarra laha min ta'alluqi bihi. Daga ƙarshe dole ƙasar ta zo wajen mu, Bankin Duniya, mu masu cinna fitinar, mutane su nemi bashi. Sai ya muddu ila daulati iwadan, dole su zo neman bashi, ba yadda suka iya wajen ƙara gina ƙasar. Yau a ɗauko ka a baka shugaban ƙasar Nepal, ta ina za ka fara? An rusa wuraren abinci, an rusa wuraren samun kuɗi, an rusa Central Bank, an rusa wannan, an rusa wannan, an lalata ko ina. Idan aka baka shugaban ƙasar yau, ta ina za ka fara? Me za ka siyar ka tafiyar da ƙasa? Mulki kuma sai da me? Bai yi sai da kuɗi. An ziga ku, kun ƙona ƙasar ku. Suka ce bashi zai kawo ku wurinmu, bashin mu kuma akwai sharaɗi. Idan za mu ba ku bashi sai kun yarda da auren jinsi, sai kun yi kaza. Wannan karatu ne mai faɗi, ba sai na kawo shi a nan ba. Wai me nake so in nuna mana? Matasa, wanda yake ziga ku akan zanga-zanga ba masoyinku ba ne. Yanzu an ɗauki nauyin wasu mutane suna na a social media, mutum yana magana amma ba a ganin sa. Kuma wai a ce hukumomi ba su san wannan ba, wallahi ƙarya kuke, kun sani. Wallahi ƙarya kuke, kun sani. Mutum yana magana, lokacin da muka yi magana akan Jaruma Hausa za ta hasala fitina tsakanin Fulani da Hausawa, muna ta magana aka shiru. Yau ina Jaruma Hausa? Ta kauce, amma fitinar tana nan. Yau akwai inda ba Fulatani bai isa ya je ba sai gawarsa. Yau akwai inda in Bahaushe ya shiga sai gawarsa. Gaba muka yi ko baya muka yi? Baya muka yi, kuma kowa yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Don haka duk wanda yake so ya cinna fitina a ƙasa, ya yi tunanin makoman mahaifiyarsa, makoman 'ya'yansa, makoman wannan ɗan zaman lafiyan da muke da shi har muna sallah. Idan muka rena shi, Allah ya janye shi, ba mu san abin da zai biyo baya ba. Da wannan muke ce matasa, ba zanga-zanga a musulunci. Iya abin da za mu faɗa, in kun ga dama ku ce aiko ba aka yi, ku ce an ba mu kuɗi, ku ce an mana kaza, wannan ya rage naku. Zargi dama an saba yi, mafiya yawan masu zargin nan 'ya'ya ne marasa tarbiyya.